To, taharraka alwaladu fi batniha wa kabira fasaddaqa Umar ibn al-Khattab wa farraqa bainahuma, sai ya raba tsakaninsu Sayyidina Umar. Wa qala Umar ama innahu lam yablughni ankuma illa khair, kuma ya tambaya ba aka bashi labarin cewa mutanen kirki ne da mijin da matan, cewa ba wani maganan zargin cewa kafin auren tana da kusantan wani abu da ba kyau. Wa alhaqal walad bil awwal, sai ya jingina wa na farkon dan. Wannan hadisin gaskiya akwai maganganu da yawa a cikinsa. Farkon maganan da nake son mu gane, hadisi ne da ya ginu akan khibra. Mun san khibra ko experience na mata masu shekaru da yawa. To ka san kuma khibra abu ne wanda yake da wato ginuwa akan mulahaza, na gani yau, na gani jiya, na gani gobe. Ba zai taɓa kusa da khibra na wanda misali yake da na'ura da zai ɗauki hoto, ya scanning, ya diagnosing, ya ga abin. Iliminsu ba zai zama ɗaya ba. Ina fatan mun fahimta. A shari'a, kamar yadda muka sani, malamai ba wai hadisi ne ya faɗa ba fa cewa mafi ƙarancin ciki wata 6, ba hadisi ba ne, ijtihadi ne. Amma ijtihadi ne na Sayyidina Ali, ko da yake ya zo ya zama kusan ijma'in malamai, shi kuma ijma'i ka san ba a saba mashi, ba a kharqul ijma. Ko da yake ijma'i ne da ya ginu akan wani asali, asalin shine mulahaza da experience yau da gobe. Saboda haka idan ilimi ya zo na yaƙini ya rinjayi wannan, to za a iya rinjayar da wannan ilimin na yaƙini. Amma ba na ce ya zo bane tukuna, ina dai ba mu tamhid ne, ina ba mu shimfiɗa ne. Don haka ijma'an idan mace ta zo da ɗa kafin wata 6, illa ma ƙaraba wata 6 a wajen malamai, mun san ma ƙaraba shai'a hukuncinsa, to ba ɗa ba ne, ba ɗansa ba ne. Abin da aka dogara da shi a wato abin da ya curu daga ayoyi guda biyu, wa fisaluhu fi amaini da kuma wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, wanda Sayyidina Ali ya yi wannan ijtihadin a hadaran Sayyidina Umar, kuma Sayyidina Umar ya gaskata shi. To ko da yake ilimin zamani ya zo da cewa mace ba za ta iya haihuwa, amma ni wannan ban san shi ba sosai, ba zan shiga cikin shi ba, ba za ta iya haihuwan ɗa ya zo ya rayu kamilal khilqa, ya rayu shi kaɗai ba da support ɗin anabib ko wani abu ba a ƙasa da wata 7. Ina fatan mun fahimta. A ƙasa da wata 7 ba zai yi a haifi ɗa ya zo kuma ya rayu ƙasa da wata 7 daga ɗaukan cikinsa ba. Ko da ke an ce wasu sun ce za a yi wata 6. To ka san dama istisna'i a ƙa'ida ba a ba shi hukunci, amma a nan saboda abu ne wanda za a ko yake da alaƙa da shubuha da sauransu, da jini da haddi da nasab da sauransu, to dole a ba alhalatun nadira a itibarinsu. Don haka idan shari'a ta ɗauki mafi ƙaranci, to wata 7 shine abin da ilimin zamani ya sani. To kaga da a ce wata 7 ne shari'a ta ce, sai bature ya zo da wata 6, ko kuma ilimin zamani ya nuna wata 6, to kaga da mata yara da yawa za a hana ilhaƙin su da babansu kenan. To shi kuma ilhaƙin shine mafi sauƙi. Shi yasa Abu Hanifa a wajensa, kamar yadda muka faɗi a satin da ya gabata, inda za a ɗaura aure a majlisul akdi a raba aure, in ta zo da ɗa bayan wata 6 ɗansa ne. Saboda dai wato tattoshe dukkan kafofi. Duk da dai wannan ya saba da fatawan jamhurin malamai. Jamhurin malamai sun tafi akan sabanin wannan, ba wani maganar ɗansa ne, tunda a wajen su alfirash shine kwanciya. Good. To mafi muhimmancin abin da nake son mu kula, wannan fatawan ta ginu akan khibra ne na mata na jahiliya, duk da sun musulunta, amma dai khibransu a zamanin jahiliya. Saboda kar wani ya zo ya saba ma wannan kace ya saba wa hadisi. Sayyidina Umar ya dogara ne a cikin wannan maganan akan khibran waɗannan matan. To da haka za mu zo bayan mun fahimci wannan da kyau, Sai mu fahimci cewa ɗa, a ce ɗa ya zauna a ciki, ya zauna a ciki shekara 1, shekara 2, shekara 3, 4, 5, 6, 7, domin malamai sun ta saɓani. Ko? Abu Hanifa ina zaton shi ya tafi cewa shekara 2. Al-Layth ibn Sa'ad ya ce shekara 3. Malaman Shafi'iya da wasu malaman Malikiya suka ce shekara 4. Wasu malaman Malikiya suka ce shekara 5. Ibn Shihab ibn Zuhri ya ce shekara 6. Haka. Ko da yake akwai wasu malamai kamar Dawud, wata malaman mazhaban Zahiriya, Dawud da Zahiri da sauransu, su sun tafi akan ɗa baya wuce wata 9 a cikin ciki. Wanda yake akwai kuma malamai kaman Muhammad ibn Abdul Hakam wanda ya fi akan cewa shekara 1. To ilimin zamani ya tabbatar da cewa mawuyacin gaske ne, mawuyacin gaske ne yaro ya wuce sati 44 a cikin cikin mahaifinsa. Mawuyaci ne, kusan ka ce mustahil ne, ba zai yiwu ba. In ya wuce sati 44 zai mutu. An fahimci wannan? Ba zai yiwu ba. Saboda haka malamai magabata da suka yi ta wannan ijtihadin, har da wanda suka tafi shekara 5, don haka inda miji zai rabu da matansa ta zauna ba aure, in ta zo da ɗa bayan shekara 5, a wajen malaman Malikiya ɗansa ne, ɗan mijin da ya sake ta ne. A wajen malaman Shafi'a, in ta zo da ɗa bayan shekara 4, ɗansa ne. Inda bayan shekara 5 za ta yi aure, sai ta zo da ɗa bayan wata 2 ko 3, kamar yadda yake a nan, to ɗan wancan mijin farkon ne. Mai alal akal a wajen Ibn Shihab bin Zuhri misali, a wajen to ina ce bayan shekara 4 misali, kaga ta dai zo da shi dunal khamis, dunal sanatil khamisa. To wannan fatawan gaba ɗayanta haka malamai suka tafi akai. Ko da yake ina so mu gane ba ijma'i fa, ijtihadat ne na malamai, kuma ba nassi, ijtihadi ne kuma gaba ɗayan shi wanda ya ginu akan khibra, watan lura yau da gobe. Misali, al-Imamu Malik ibnu Anas, Allah ya kara masa yarda, ya ce akwai Muhammad ibn Ajlan, ko da ya ma ce Banu Ajlan gaba ɗayansu, ya ce ya san yara uku wanda mamansu ta ɗauki cikin shekara 12 a batn uku, kowanne shekara hurhudu cikin, shekara 12 cikin suka yi su uku ɗin. To amma zamaninsu ba su da na'ura da za su gane fibroid. An fahimta abin da ake ce ma alhamdul kadhib. Ba su da na'ura da za su ga shi kuma fibroid duk wata sifa ta ciki yana da shi, bal duk awarid na ciki ma yana zuwa da su, laulayi, gajiya, amai, duk wani abu da ciki ke haifarwa, fibroid a cikin mace yana haifar mata. Sai dai zai iya kaiwa lokacin da zai daina girma, ya danganta da girman nashi, za a ga ya dakata. Shine abin da wannan matan ta faɗa a nan wajen. Saboda haka sai a ce ko aljani ne ya kwanta mata a ciki, ko a'a kwantaccen ciki ne, shekaran shi 5, shekaran shi 6, shekaran shi kaza. Amma a gaskiyan magana ba ɗa bane, fibroid ne a cikinta, amma babu na'urori, magabata ba su san wannan ba. Babu na'urori kuma da za su iya ɗaukan hoton shi su gan shi. Da haka sai suka tafi akan ciki ne. Shi kuma daga cikin abin da ke tattare shi ne ciki zai iya ɗaukuwa bayansa. Watan zai yi mace tana da fibroid a cikinta, ya shekara 2, 3, sai daga baya ta zo ta ɗauki ciki. Ina fatan mun fahimta. In ta ɗauki ciki yanzu ya yi wata 9 ta haihu, sai a ce wancan ɗan ne da ya shekara 3 yanzu ya ƙara wata 9, cikinta shekaransa 3 da wata 9. Ina fatan mun fahimta. Wannan maganan ba tana canza fatawan malamai ba ne, ba tana canza fatawoyin malaman mazhaba ba ne, amma kawai tana nuna mana cewan kowace natija tana da yanda ake isa zuwa gare ta. Kuma malamai a wancan lokacin ba su da wata hila, ba su da wata hanya da za su isa zuwa ga wannan hukuncin.
Sai ta hanyar khibra, sanin yau da gobe, sanin jiya da yau, matan da suka gwada, suka jiya, suka gwada yau, suka ga abin da ya faru, daɗewan khibra a rayuwa shine kaɗai ma'aunin da zai ba su dama su ce to ga kaza ne. Yanzu kuma ilimi ya ci gaba, ya wuce nan da yawa, saboda haka za a iya gane ciki. Don haka ina ganin yanzu fatawan a Muhammadu ibn Abdul Hakam da ya ce shekara 1, wanda mafi yawan likitoci, ba ma za ka ce mafi yawa ba, ina ganin gaba ɗayansu, amma in na yi kuskure ba za a rasa likitoci a nan ba za su iya gyara mu. Gaba ɗayansu sun tafi akan ba mai yuyuwa ba ne ɗa ya wuce shekara 1 da rai da lafiya a cikin ciki. Kamar yadda suke cewa, wato ana haihuwa a sati na 42, 41, 42, 43, amma wanda suke kaiwa sati na 44 sannan su haihu da kansu ba su wuce 2 ko 3% na mata ba. Ɗan kuma ya zo da rai, ba su wuce 2 ko 3% mata ba, wacce za ta kai sati na 44 da ciki sannan kuma ta haifi ɗan kuma ya zo da ran shi. Don haka nadiran ne. So ba ma haihuwa a sati na 46 da 7 a cikin lissafinsu, babu wannan. Shi yasa a dalilin haka za ka ce shekara 1, shekara 1 gayan abin da zai yuyu ɗa ya zauna a cikin ciki. To kuma alhamdulillahi cikin malamai da wanda suka tafi zuwa ga wannan fatawa, da haka idan ka ɗauke ta baka ɗauki abin da ya saba, wannan yana cikin rahmar musulunci da Rahman saɓani a cikin musulunci. Su kuma duka wanda suka ɗauki saɓanin wannan suna da uzuri mai girma wajen Allah subhanahu wataala, don sun yi ƙarshen ijtihadin da ya wajaba. Kuma abin da zai ƙara nuna mana a nan wajen shine mu daina zaton malami dan ya kai kowane matsayi na malamta, in dai ba manzo ba ne, ba zai iya ijtihadi ya kuskure ba. Ina fata mun fahimci wannan. Kowane matsayi ya kai, abin da Allah ya wa isma akan kuskure shine ijma'i. Al'umma ba za ta iya ijma'i akan kuskure ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya kiyaye al'ummansa akan ta haɗu gaba ɗayanta akan ɓata. Amma ko yaya malami ya kai, bal manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya koyar da mu wannan, ko da yake shi ma'asumi ne bila shak, wanda yake fahimtar saɓanin wannan wahami yake ciki da ruɗu. Wato yake tunanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal iyadu billahi, zai jingina wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuskure a lamarin duniya. Yana cikin wahami da ruɗu. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana a ma amartukum bihi min sha'ni dinikum fa'atu minhu mastata'tum wa ma amartukum bihi min sha'ni dunyakum fa antum a'lam. Mun yi magana mai tsawo akan ma'anan wannan hadisin a wani lokaci. Fa antum a'lam, menene fa antum a'lam yake nuna mana? Shine waɗannan ijtihadat da za su zo tare da zamani. Bal abin ma ya wuce ka ce mujarradin ijtihadi, yanzu abu ne wanda ana gani kuru-kuru, watan yana ginuwa akan tajriba ne ko. Don haka magabata suna da dukkan uzuri lokacin da suka sami fibroid a ciki, ba su san fibroid ba ne, suka ɗauka ciki ne kwantacce, suka lissafa shekarun ciki tare da wannan shekarun na fibroid a cikin ciki. Ƙila kuma ƙila shi kuma wannan fibroid ɗin, ban san wannan karatun ba, ƙila bai cika wuce wata shekara 5 a cikin mace ko 6 ko 7, ba tare da macen ya kai ta zuwa ga rasar da rayuwanta ko wani abu ba. Ƙila shi ya sa suka tsaya akan cewan shekara 5 ko kuma shekara 5 shine abin da zai yi a haihu, ko kuma galiban tun da yana faruwa da matan da suka daina jini ne ko yawanci galiban fibroid ɗin ya fi faruwa, wannan zatona ne, zan iya kuskure, ba wai na karanta ne a karance ba, ya fi faruwa da matan da suka shekarunsu ya ɗaga, suka ɗan tafi a shekaru, ko sun gama haihuwa ko sun girma ba su haihu ba ko makamancin wannan. To kuma a al'adance ina ganin wannan shine ka'ida. Misali, idan a kaman shekara 40 ne zai fara zuwan mata shi fibroid ɗin, ko ya fi yuyuwan zuwa, Wannan za mu so likita ya gaya mana a wasu shekaru ne galiban yake zuwa. To in ya zo, kaga cikin shekara 5 zuwa 6 za ta shiga halin ya'as, za ta daina haihuwa ƙila ko 7 haka dai daga irin wannan shekarun. To don haka su sun kuma suna lura ne da wanda aka haifa, ba wanda ya cikin da ya zauna ba a haifan ba. Saboda haka da suka ga ta sami fibroid ɗin ya zauna a cikin ta shekara 4, kuma ta zo ko shekara 5 ta haihu, kaga a age ɗin irin su shekara 45 da 6 da 7 kenan, irin wannan shekarun da za a iya haihuwa. To sai suka ɗauka ciki na iya zama wannan shekarun. Amma idan mace ta sami fibroid misali a shekara 55, wanda dama ta riga ta daina haihuwa, to dan ya zauna a cikin ta har ta kai shekara 90, tun da bata haihu ba, za su ce tana da dai kwantaccen cikin a ciki, ba za a iya itibari da ɗan ba. Mun fahimci wannan? Kuma mun fahimci uzurin malamai? Saboda haka maganan mutum biyu sai ishtiraki cikin wannan yayu, na'am, ruwan na biyu zai iya tasiri, amma ba maganan an sami ciki bayan wani lokaci ciki ya dakata da numuwi, ruwan wani ya zo ya hau kan wannan sai ya raya shi, sai kuma cikin ya ci gaba. Ina fata mun fahimta. Wannan ya saba gaba ɗaya da ilimi, ijtihadi ne na wata mata a matan jahiliya, duk da musulma ce amma khibranta ne na jahiliya ta zo da shi cikin musulunci, wata khibran da ta sani a rayuwanta da tsufanta. Ina ganin dai na yi bayanin da ya kamata an fahimci abin da nake so in faɗi. Don haka a cikin wannan matsalan ilimi na tajriba ya fi ƙarfin a dogara da shi. Ko da yake wannan bai hana har yanzu a yi fatawa da fatawan Malikiya, idan mace mijinta ya rasu ta zo da ɗa bayan shekara 5 a baiwa wancan mijin ɗan, amma a ilmance ba ɗansa ba ne scientifically. Ina fata mun fahimta. Amma tun da ijtihadi ne na malamai, to shari'a ta bashi, yana da gado, yana da haƙƙi, yana da komai. Amma kamar yadda muka sani a hadisin Abdu ibn Zam'a da muka gaddamar, ba dole ɗa da yake scientifically ɗan mutum ba ne ya zama kuma shar'iyyan ɗansa ba. Zai iya zama ilimi ya bashi, watan ilimi na science, ɗan ya na wane ne, amma a shari'a kuma shari'a ta bawa wane ɗan. Wannan dai bayanin ina zaton mun yi shi gwargwado a satin da ya gabata. Don haka wannan mata da ta zauna a wajen wannan mijin a matukan watannin ba su sun wuce ƙwarai, tunda yanzu ba abin da yake nuna cewa a sun wuce ƙwarai din, tunda in ka lura arba'ata ashurin wa ashra thumma tazawwajat hina hallat. To kaga in arba'ata ashhurin wa ashra ne, wata 4 da kwana 10, sannan kuma arba'ata ashhurin wa nisfa shahrin kuma ta zo ta haihu, kaga har yanzu ana cikin wata 9 ko shekara 1. Saboda haka har yanzu ɗan dai na wancan mijin ne na farko ɗin, ko tana da cikin kenan ta haihu, kila ita ba wanda cikinta yake bayyana ba ne sai ya fara girma. Saboda haka abin da ake magana ba wai ina kore abin da wato fatawan ya kai zuwa gare shi ba. Abin da muke cewa shine maganan a ce ɗa ya kwanta a ciki, daga baya ya tashi ya ci gaba da numuwi da sauransu, ya yi shekaru a cikin ciki a kwance, shine muke cewa babu shi a ilmance. Amma a yanda wannan siyakin ya zo, kaga an fata maka adadin ma watannin, wata 4 da kwana 10 ta yi idda, kila kafin rasuwan shi da sati 1 ta ɗauki cikin kila, sannan ta zo kuma bayan ta yi idda kila da sati 1 ko 2 ta ƙara aure, sannan ta zo ta yi wata 4 da rabi, kaga har yanzu ana hudud ɗin wata 9, ana hudud ɗin sati 44 ba su ƙare ba. Saka lallai ɗa na mijin farko ne, babu kokonto. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka abin da muke magana a kai kawai shine maganan a wato walad ya zama hasha waladuha fi batniha, falamma asabaha zawjuha alladhi nakaha asaba alwalad alma'u taharraka alwaladu fi batniha wa kabira. To wannan shine abin da muka ce science bai san shi ba, ilimi bai san shi ba. Kuma anan abin kaddamarwa shine ilimi din.
Da kuma maganan adadin shekaru da adadin lokaci da ciki yake iya ɗauka kafin a haife shi. Farraka bainahuma, wato Sayyidina Umar ya raba tsakanin wannan mijin na biyu saboda ya yi aure da ciki. Wa Umar amma innahu lam yablughni illa ankuma illa khair, yace ba abin da na sani akan ku sai alkhairi, in ba dan haka ba da zan ce da gangar ka aure ta da ciki, wato tana cikin idda. Ka san kuma akwai wata ka'ida ma a wajen malaman Malikiya, idan mutum ya auri mace da gangar tana cikin idda, to za a raba su rabawa na har abada, ba zai yi ma ya ƙara aurenta daga baya ba, saboda wannan ka'idan sananniya, man ista'jala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmanihi, wato mutumin da ya gaggawan abu kafin lokacinsa, to za a yi mashi uquba da haramta masa wannan abin har abada. Ina fatan mun fahimta. To tunda tana cikin idda, Allah subhanahu wataala ya hana a zoma mata da neman aure ko wani abu a lokacin idda, shi kuma ya zo har ya aure ta tana cikin idda, to za a raba su kuma zai zama rabuwa na har abada, babu aure tsakaninsu. To shine amma innahu lam yablughni ankuma illa khair din, wato na san ba da gangar kuka yi ba, ba ku san da ciki a jikinta kuka ɗaura aure duk da haka ba, watan ba ku san tana cikin idda kuka ɗaura aure ba. Wa alhaqal walada bil awwali, kuma ya jingina ɗan zuwa ga na farkon, wanda dai dama wannan shine hukunci ɗin ijma'an. Wa haddathani Malikun an Yahya ibn Sa'id an Sulaiman ibn Yasar anna Umar ibn al-Khattab kana yulitu awlad al-jahiliyyati biman idda'ahum fil islam, fa'ata rajulani kilahuma yadda'i walada imra'atin, فدعا عمر بن الخطاب قائفا فنظر إليهما فقال القائف لقد اشتركا فيه، فضربه عمر بن الخطاب بالدرة، ثم دعا المرأة فقال أخبريني خبرك، فقالت كان هذا لأحد الرجلين يأتيني وهي في إبل لأهلها فلا يفارقها حتى يظن وتظن أنه قد استمر بها حبل، ثم انصرف عنها فأهريقت عليه دماء، ثم خلف عليها هذا تعني الآخر فلا أدري من أيهما هو. قال فكبر القائف فقال عمر للغلام وال أيهما شئت. Wato wannan hadisin shi ma asali ne mai girma, kamar yadda hadisin baya asali ne mai girma, wato duka hadisan babin nan asalola ne a cikin masail masu yawa. Hadisin alwaladu lil firashi asali ne mai girma a cikin babin ilhaki da nasaba. Hadisin da muka kaddamar asali ne mai girma a cikin babin adadin lokacin da ciki a aktharu muddatil hamli. Wannan kuma asali ne mai girma a cikin dogara da wasu ilmoma cikin tabbatar da nasaba. Yana da matukan muhimmanci wannan a cikin wannan matsalan wannan hadisin, wato dogara da wani abu bayan abubuwan da muka sani na shari'a, alwaladu lil firashi ɗin. To shin akwai wani abu kuma da za a iya dogara da shi don tabbatar da nasab, don tabbatar da dangane ɗa na wane ne? Za a iya dogara da ilimin zamani a taƙaice. To wannan hadisin asali ne shi kuma a wannan babin, ko da yake ainihin asalin shine hadisin Zaid da Usama ibn Zaid, Zaid ibn Haritha, wanda wani qa'if din ko ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya same su suna kwance, kafafunsu sun fito ta cikin bargo. Ya kalli kafafun ya ce hadhihi al-aqdamu ba'daha min ba'd, hadisin Bukhari da Muslim, wanda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajen Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, yana ta murna ko ya ce kin ji abin da Qa'if ya ce, ya ga kafafun sayyidina Rasulullahi yana son Usama da Zaid sallallahu alaihi wa sallam, al-Hibb ibn al-Hibbi, ya ga kafafunsu ya ce hadhihi al-aqdamu ba'daha min ba'd, wanda wasu suke ganin za su iya dogara da wannan a cikin ilmomin science, ko da yake dai malamai sun yi maganganu da yawa a cikin matsalan. Wato suna ganin za a iya dogara da shi isti'nasan, istishhadan, laftida'an. Za mu bayani. To A cewa Sayyidina Umar ibn al-Khattabi yana jingina ‘'ya'yan jahiliya ga wanda ya da'awa. Duk wanda ya ce wannan ɗansa ne kuma ba wanda ya faɗi nashi ne, wata ana nufin auladul iman, ‘'ya'yan mata bayi haka da sadaka da sauransu. Duk wanda ya ce wannan ɗan shi ne kuma ba wanda ya da'awan shi, to zai bashi. Ko ma ba ‘'ya'yan sadakan ba, har ‘'ya'yan ‘ya'ya ɗin idan ba a san akwai mai firash ɗin ba, tunda su kaga in mutum ya zina, mun faɗa a baya, ya haifi ya, tunda su auren su mun san an kiyatul jahiliya, kuma daga cikin auren su auren mijin da ya zo da mace, dukansu ba wanda ya denying cewa ɗan nashi ne, shikenan a wajen su wannan uban uba ne a jahiliya kafin zuwan musulunci. Da saboda haka yana jingina ma 'ya'ya duk wanda ya da'awansu a cikin musulunci. To sai wasu mutane suka zo su biyu, kilahuma yadda i wala damra'atin, kowannen su yana da'awan ɗan wata mata ɗansa ne. Sai Sayyidina Umar ibn al-Khattab ya kira Qa'if. Watan Qa'if shine mutumin da yake amfani da alamoma, mai kiyafa, wanda yake amfani da alamoma, ko ya kalli ido, ya kalli idon wannan da wannan ya gane wannan ɗan wannan ne, ko ya kalli tafin hannunsu ko yatsunsu kamar shi na wancan Ƙa'if ɗin. Wato dai ya kalli wani alama na jiki ya gane danganan wannan da wannan ta hanyar wata alama ta jikinsu. Fa nazara ilaihi ma, ko da ba kamannu a fuskansu, amma saboda khibra da ilimi. Ka san akwai ilimi ma na ilmul akufi ko na tafin hannu da ta hanyar shi ake karanta abubuwa da yawa. To shi ma nau'i ne na kiyafa. To zai iya ta hannun in an ya zama ya danganci gane dangane ta hanyar ilmul akuf din. Sai alƙa'if ɗin ya kalle su kuma ya kalli yaron, sai ya ce laqad ishtaraka fihi, ya ce lallai dukansu kowannensu baban yaron ne, suna da kowa sun yi tarayya cikin ubanta ga yaron. Sai na Umar ya bigi Ƙa'if ɗin. A nan malamai sun yi saɓani cikin fassarar dalilin bugun. Shin ya bige shi saboda rashin yarda da cewa zai yuyu mutum biyu su haɗu cikin ɗaya su zama sun yi tarayya cikin jininsu duka ya yi tarayya cikin samunsa? To kuma ka san abin da muka sani, ɗa na ɗaya daga cikinsu ne, babu kokonto. Amma ruwan ɗayan da ya shiga, idan har nonon mace da ta shayar yana gadarwa ɗa wasu sifofinta. Mace misali ‘yar Abuja ta haihu, sai mace ‘yar Indonesia ta shayar da ‘yar ko ɗan. Idan ɗan ya taso, zai taso na duka mata biyun, ko ba haka ba? To idan har shayarwa yana da wannan ƙarfin, to ina ga ruwan ɗan adam da ya shiga a lokacin da halitta ke takawun? So dole ne ya zama shi ma yana da tasiri. Sai dai shin yana iya shiga ɗin nan ne saɓani yake. Shin bayan wanda ya zo mata, da haka ba wani bakon abu a cikin wannan. Fa nazara ilaihim alqa'if wa qala laqad ishtaraka fi, fa darabahu Umar ibn al-Khattab bid-dirra, watan irin yar bulalan nan. Thumma da'a al-mar'ata fa qala akhbirini, sai kira matan ya ce to ki bar labarin ki. Fa qalat kana hadha li ahdi rajulain yatini wa hiya fi ibli li ahliha. Tace wannan yana zuwa mun da farko, wato yana samu na a cikin wajen kiwon raƙuma na mutanenta danginta, baya rabuwa da ita har sai ya zaci ita ma ta zaci ciki ya shiga mata, sannan ya barta. To kuma bayan ya barta ta yi jini, dan akwai waɗanda za su iya ci gaba da yin jini kamar yadda muka sani ko da da ciki a cikin jikinsu. Sai kuma wannan shi kuma ya zo bayan nan, ita a zatanta tunda ta yi jini ba ta da wani cikin kowa, to kuma da wannan ya zo shi ma ya zo mata. To ya ce to kuma sai ban san cewan shin ɗan na wane ne ba. Da ta faɗa haka sai alƙa'if ɗin ya kabbara, irin maganan shi ya tabbata, abin da ya faɗa na cewan su biyun sun yi ishtiraki a ciki ya tabbata, ya yi kabbara. Sai na Umar sai ya ce ma ɗan kawai ka bi wanda ka so cikin su biyu, ka zaɓi ɗaya ka bi shi kawai, wanda duk kake so ka bi shi shine babanka. Malamai sun taɓa gana akan wannan Wala ɗin ga wanda ya zaɓa. Idan ya zaɓi ɗaya, dukansu dai yana da gadon, suna da gadon shi kenan. Sannan idan ɗaya ya rasu, to shi kenan kuma ya koma wajen ɗayan har sai shi ma kuma ya rasu. Sai dai lokacin da ɗayan ya rasu, to kuma gaba ɗaya alaƙan shi da 'ya'yan ɗayan kuma ya tashi, ba tawarus tsakaninsu na farkon. Ina fatan mun fahimta. To, a nan mun fahimci abin da ya sa ce ba tawarus tsakaninsu. Saboda idan misali na biyun na nan, na farko bai rasu ba, sai kuma misali ɗaya daga cikin 'ya'yan na farko ya rasu ba ya da ɗa misali, kaga a ƙa'ida ɗan uwan shi na da gadon shi ko? To, idan ya gaje shi a matsayin ɗan uwa bayan kuma ga baban shi da rai, to da wace ƙa'ida zai ɗauki gadon wancan? To shi yasa aka ce ba tawarus tsakaninsu a wannan yanayin. To, a taƙaice dai, kamar yadda na ce, wannan babin yana magana kan asali mai girma, shine dogara da ilimin zamani wajen tabbatar da dangane. Mun sani malamai gaba ɗayansu, za ka iya cewa ijma'i, don ban san wanda ya saba ba, sun tafi akan cewa ba za a iya dogara da ilimin zamani wajen tabbatar da ɗa istiklalan, wato domin tabbatar da haddi. Mun fahimci wannan, domin tabbatar da haddi ba za a dogara da ilimin zamani ba. Amma za a iya dogara da ilimin zamani don tabbatar da ɗa a wasu halat. Mun ba da misalin ɗaya a satin da ya gabata. Misali, mutum ne yana shakkan ɗansa ko ba ɗansa ba ne, yana so ya je ya li'ani. To shari'a ta yadda kafin ya yi li'ani ya je ya DNA test. In ya yi DNA test zai taimake shi wajen sanin shin ɗan nasa ne ko ba ɗansa ba. Sai ya zama in ya san ɗan nasa ne ba zai li'anin ba. In ba ɗan nasa ba ne, to sai ya je ya yi li'ani, ya sami ƙarfin wata ƙarina kenan da ta ƙara taimakonsa cikin abin da yake zato. To amma anan sai malamai suka ce, to wannan an kalli janibin namiji an kare mashi, ita kuma shari'a tana kare janibin kowanne. To yanzu irin zamaninmu akwai maza su kuma wanda su kuma responsibility ne suke gudu. Ana zaune kawai zai iya cewa ɗa ba ɗan shi bane, yana son ya guje ma responsibility ɗin kuma ya yi li'anin. Idan ya yi li'ani, matan ma ta zo ta yi rantsuwa, shi ya yi rantsuwa, kaga aƙalla dai shi ya fita daga ɗan, ko ma menene, ya ɓata ma uwar suna, ya rasar wa ɗan da uba, alhali kuma ɗansa ne. Ko ba akwai iyaye? In ka lura bambancin mu da magabata ɗin, su zamanin Sayyidina Umar ɗin da kuma ma kafin zamanin su, har a zamanin jahiliya, su nema suke yi su ɗauki ɗan, shi yasa ma suke tabanni, suke adopting ko? Su nema suke yi ya za su yi su ɗauke ɗa ya zama ɗansu. Su kuma yanzu mutane da yawa an kai lokacin nema ake yi ya za a kora ɗan. To idan aka bar namiji da cewan kawai in yana zargi kawai yana da yanci ya je ya li'ani, ita kuma mata ita ma ta rantsuwa, shikenan a jingina ma ɗa uwa ɗa, kaga an cutar da mutane biyu a irin yanayin zamaninmu. To saboda haka sai wasu malamai suka ce to a nan ita ma tana da haƙƙi ta nemi DNA test a lokacin li'ani. Wasu dokoki, ba duka ba, kamar dokan Masar, a'a, dokan Maghrib. Akwai wata doka shahararriya da aka yi a Morocco, tana da tasiri a duniya, ana magananta sosai saboda ka san malaman Morocco suna da zurfin sanin fiqh. To ana kiranta Mudawwanatul Usra. To wannan Mudawwanatul Usra din tana da ƙarfi a duniya, ana komawa a kanta a cikin al-ahwalu shakhsiyya, family law. To Mudawwanatul Usra, ina ganin a nuskarta ta ƙarshe ta tafi akan cewa ita ma mace tana da haƙƙi ta nemi ai amfani da DNA test idan miji ya rejecting ɗa cewan ba ɗansa ba ne.
Ina fatan mun fahimta. Idan kuma aka yi amfani da DNA test, to a nan rantsuwa da DNA, sai alkali ya zaɓi abin da zai aiki da shi gwargwadon abin da hujjan da ya bayyana masa. Shi yasa da suka zo wajen abin da suka zo wajen sa dokan, sai ba su ce alkhibral tibbiya ba, sai suka ce alkhibral qada'iyya, saboda sun amfani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaskata mai kiyafa. Ko da yake a cikin gaskata mai kiyafan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akwai abubuwa da yawa. Na farko, shi Zaid bai ce Usama ba ɗansa ba ne. Ina fatan mun gane wannan. Bai ce Usama ba ɗansa ba ne, shi baya denying Usama. Sannan malaman Malikiya ma suka ƙara da cewa ba ma a amfani da ƙiyafa sai ga ima, wato bai ba amfani da su ga hara'ir. Amma dai wannan kawai sun kalli mahaifiyan Usama ɗin da kuma wannan hadisin suka fitar da wannan hukuncin. Babu wani dalilin da zai hana a tadiyansa, kamar yadda wasu sun tafiyar da shi. So suna ganin tsakanin ɗa da ya kawai hanyar da shari'a ta tabbatar shine ta hanyar li'ani. To sannan daga cikin abin da za a iya tabbatar da jingine ta dangane ta hanyar ilimi da shi shine abin da mun faɗe shi, ina zaton shi ma a satin da ya gabata. Idan 'ya'ya suka yi ikhtilafi ko aka tsinci ɗa, kaga a nan babu wanda ya rejecting ɗinsa. To an tsinci ɗa a gari ko a unguwa, ana so a san ɗan wane ne, to babu laifi a amfani da DNA test, sai a tabbatar da wane ne baban shi, wace ce mamarsa, ila a cikin mutanen unguwar. Ina fatan mun fahimci wannan. To haka kuma halar tanazo, idan iyaye biyu suka yi saɓani akan ɗa ɗaya, kamar yadda nan Sayyidina Umar yayi, iyaye biyu sun yi saɓani akan ɗa ɗaya, shi ma za a yi amfani da DNA domin tabbatarwa, amma ba a wajen tabbatar da haddi ko kore shi ba. Ina fatan muna ganewa. Misali, yanzu yaran da ake haihuwa a wajen haihuwa, da yawa cases kowa ya sani da yawa wanda nurses ko su canza ma wannan, ta zo ita tana son ta haifi ya mace ko tana son ta haifi ɗa namiji, sai ta haɗa baki da nurse. Idan an haifi ɗan irin wanda take so, ba ita shi irin shi ta samu ba, sai ta haɗa baki da nurse, sai ta yi mata canji a lokacin da iyayen ke halin gaibuba, sai su canza masu 'ya'yan lokacin da suka ɗauke su, za su je su wanke su su kawo musu. Kaga ana wannan. Da za ka sami dispute a irin wannan, to ba laifi a amfani da DNA test don tabbatar da wanne ne ɗan wanne a cikinsu. Ma'ana dai ana amfani da ilimi na zamani, addini ya yadda da shi tun da ya yadda da amfani da kiyafa. Kiyafa kuma a wancan lokacin shine ilimin zamanin, amma banda a cikin watan kore dangane, banda a cikin kore dangane. A matsalan dangane shari'a ta riga ta gama magana, alwaladu lil firash, alwaladu lil firash. Saboda haka kawai mai firash shine mai ɗa. Walil ahiri alhajr, walil ahiri alhajr. Saboda haka bayan da za al'ahir ya zama uba, uba na shari'a, ko da zai iya zama uba na science, amma a shari'a ba shine uba ba. Kuma mun dai ba da misali da misalai da dama a satin da ya gabata na yanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ganin ya ce masauda ihtijibi anhu ya Sauda, kaga ya ga cewan e zai yiwu koko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da yiwuwan kasancewan shi wancan shine uban na Urwatu ibn Abi Waqqas, shine uban na science din. Wallahu a'lam. وحدثني مالك أنه بلغه أن عمر بن الخطاب أو عثمان بن عفان قضى أحدهما في امرأة غرت رجلا بنفسها وذكرت أنها حرة فتزوجها فولدت له أولادا فقضى أن يفدي ولده بمثلهم.
قال يحيى: سمعت مالكا يقول: والقيمة أعدل في هذا إن شاء الله. Wato anan an ruwaita ga yanan ko Imam Malik yake cewa ya isan masa cewa Sayyidina Umar ko Sayyidina Uthman ibn Affan ya yi hukunci akan matar da ta yaudari namiji, ta nuna masa cewa ita ya ce ba baiwa ba, sai suka yi aure, ta haifi ‘ya'ya. Bayan ta haifi ‘ya'ya, sai mai ita mai baiwan ya zai ce wannan baiwa ta ce, su da ‘ya'yan baiwa za su bi ta kenan. To Imam Malik ya ce a wato Sayyidina Umar ko Sayyidina Usman ya ce to shi baban a nan tunda an yaudare shi ga 'ya'yansa a matsayin ahrar ya haife su, to zai iftida'insu, sai ya nemi 'ya'ya. Idan misali 'ya'ya maza biyu mata biyu aka haifa, sai ya nemi bayi maza biyu mata biyu, sai ya baiwa wancan mai wannan baiwan, shi kenan shi kuma ya riƙe a 'ya'yansa. Amma Imam Malik ya ce haka ne, ya ce kuma amma kima za a iya lura da kima, misali a yi masu kuɗin ɗa a irin wannan yanayin nawa ne inda bawa ne, shi kenan sai ya iftida'in su da wannan kuɗin sai ya riƙe ‘ya'yansa. A nan wajen akwai matsala, ita ce wato ya macen ta iya aurar da kanta, ina waliyinta lokacin auren? To dai ka san dama mace idan ba budurwa ba ce za ta iya zaɓen kowa ya zama mata waliyi, ko za ta iya zaɓen kowa ya zama mata waliyi. Saboda haka babu mamaki kila a matsayinta na ba budurwa ba ce ta je ta bayar da kan nata, ta nuna cewa ita ya ce ba baiwa ba, suka yi aure da wannan mutumin. To haka ko budurwar ce ma idan ta zama, ko da yake mun yi wannan maganan da yawa, idan ta zama kaman marainiya ce kuma duka wanda suke da haƙƙi babu su a kanta, ko kuma ta zama a anisa ce. To amma matsalan unusa mun sani ya saba da fatawan malaman malikiya. A wajen malaman malikiya ko ta kai shekara 40 matukan tana nan a matsayinta na budurwa, amma wannan magana ma mun yi shi da yawa a lokacin da muka yi wannan karatun. So ala kulli halin dai a wannan abin da ya shafi alqada a fi ilhaqil waladi bi abihi kenan, wallahu a'lam. Za mu haƙura haka nan mu tashi a sati mai zuwa in Allah ya yarda a fi mirathil waladil mustalhaq insha Allah. Za mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi idan akwai. Na.
Akaramakallah, to yaya ita matan da mai a matsayinta ita har yanzu tana zama baiwa ce ko kuma ta in tunda
Baiwa ce na mai ita. Baiwa ce mana.
To auren ya kenan, akaramakallah?
To in yana so ya ci gaba da aurenta a matsayinta na baiwa, ya san hukuncin yayin da za ta haifa bayan nan.
To.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, ka yi magana cewa kamar ita duk abin da kai gaggawa za a raba ka da shi kwata-kwata. To a zai zamto ɓangaren aure ne kaɗai ko hada wasu abubuwa kamar yadda ake cewa ka gaggauta zuwa ga alkhairi?
A'a, ba abin da ake nufi kenan wai. Wai kar Allah ya saka maka da alkhairi. Lallai to kai wannan ba za ka iya fahimtar wannan matsalar ba, amma a nan wajen kaga wanda yake zaune a gaban ka shi kaga layin sa ne a waɗannan matsalolin alqawaidul fiqhiyya da usul, so da haka shi ya gane wannan matsalar. So yanzu ka bar karatun dan irin su, ka gane? Amma ba ana nufin baka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul birri ajiluhu wa ma mafi kyan biyayya shine wanda aka gaggauta. So ba abin da ake nufi kenan, ana nufi a cikin wato matsaloli na irin wannan na hukuk da sauransu, Wanda zai zama misali a kai gaggawan abu kafin lokacin da abin ya halatta gare ka, to shari'a za ta ƙwace wannan abin ta raba mutum da shi. Wasu ma sun tafi akan cewa sun dogara da wannan akan cewa, amma dai kauli ne mai rauni, akan cewa mutumin da ya zina da mace kafin aure za a raba tsakaninsu dalilin wannan. To amma dai kaulinsu yana da rauni. Shi Ibnu Taymiyya ma shi kuma ya wuce, shi kuma a ɗaya sashin ya ce ɗan da suka haifa ma ɗan shi ne. Ba san ko an fahimta ba. Idan ya zina da ita sai aka ɗaura masa aure bayan ta sami ciki da kamar wata 2 ko 3, sai ta haihu a gidan shi bayan wata 5 ko 6 misali, bayan wata 6 an san tana da cikin fa misali aka yi auren, dan kaga dama bayan wata 6 dama ɗansa ne bila khilaf. To sai ta haihu bayan sun yi aure, to wannan ɗan ɗansa ne, ɗan da aka samu a cikin shege ɗin. Ka gane? So amma dai ala kulli halin ya saba da jamhur a cikin wannan. A wajen jamhur ba ma za a iya ɗaura auren ba, dole sai ta haihu. Ka gane? Dole sai ta haihu, ta haifi wannan shegen sannan ta aure shi, ko shi za ta aura. To amma wasu malamai suna ganin ma ba za ta aure shi ba tunda shi ma ista'jala shay'a qabla awanihi. Amma da inda malamai ke tabbaka wannan, saboda Sayyidina Umar ya yi hukunci da irin wannan, ya raba auren wanda ya zo ya auri mace tana cikin idda, ya san tana idda, ya raba auren su kuma ya abbadar da firak din.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulana, har yanzu akwai bayi ko a wani lungu ko a ina, ko kuma za a iya
To na isan ce babu, Bature ya ce babu, amma shari'a bata ce babu ba. Sai dai ka san shi ita matsalar bayi. Ita matsalar bayi. Shin cikin wasu masail take? Matsala ce muhimmiya. Ka san dai bawa shari'a musulunci ta zo ta sami ana bayi, bata hana ba, amma ta buɗe ƙofofi da yawa na 'yantar da su.
Na'am, na'am.
To shin tana cikin abubuwan da tasri alaiha al-ahkamu sultaniya?
Na'am, na'am.
Masailul istislah? Wato tana cikin abubuwan da sarki zai iya cewa to daga yau a garin nan yan uwa muna so mu daidaita cewa ba za mu ƙara ɗaukan bawa ba, duk garin nan ba bawa. Duk mai bawa na saya mun ‘yantar, ko duk mai bawa ya ‘yantar da shi, na sanya dole an ‘yantar. Ka san sarki yana da fawa a cikin abubuwa. Shi yasa Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, kaga ai ganima shari'a ce ta bayar, ta raba. Amma da aka zo aka yaƙi Iraq, aka ribaci Iraq, sahabbai sun dawo suna zaton kowa zai sami irin ƙasa, wani zai tashi da ƙasa kamar misali a ce Northwest na Nigeria, ko zai tashi da ƙasa kamar Kaduna State ko Abuja, duk gaba ɗaya nashi ne da duk abin da ke ciki, saboda su suka yi fathinta bayan in an zo raba ganima, bayan cire hukukullah. Sai na Umar ya ce kai, ba za a ƙara raba ƙasa ba. Ce dan in muka ci gaba da raba ƙasar nan, ɗan kaɗan za a zama su suka mallaki duk duniya, sauran jama'a ko me suke da shi?
Na'am, na'am.
Sai su da 'ya'yansu zama su suke da duk duniyan kenan, ko ba haka ba? Sauran musulmi kuma wanda ba su fita yaƙin ba, wanda su ne 99% kila, to su kuma suna da me? So da haka ce ba sauran raba ƙasa, inda shari'a fa ta raba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba. To amma a nan da ya zo, ina masu maganan cewa manzan Allah ya yi ɗin nan sallallahu alaihi wasallam ko? Wato matsalolin nan fa suna da zurfi fiye da yadda ake kallon su. Wallahi suna da zurfi, karatu ne sosai, ba yadda mutane suke gani ba. Ka san Sayyidina Umar dai ba sai gangancin sabawa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko kusa ma in ka faɗi wannan kai istighfari. Amma gashi a'a nassi ne ma, ayin Qur'ani ne, a'a hadisai ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ya raba. Amma Sayyidina Umar da ya zo ya ga menene hikimar da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba, mecece maslaha ta al'umma, sai ya ga cewa an raba ne don wata maslaha ta wannan lokacin, kuma yanzu wannan maslahan babu ita, don haka yanzu ba za a raba ba. Ka gane? So wannan matsaloli ne masu muhimmanci. To ala kulli halin kana tambaya akan bayi ne kai, to idan malamai sun ɗauki matsalan bayi a cikin irin waɗannan masalih ɗin, to za a iya cewa yanzu ba bayi. Saboda sarakuna sun zo wani lokaci, wato gwamnatoci kenan su ne matsayin sarakuna. Sai dai shin gwamnatocin na wane ne? Suna da shar'iyyan gwamnatin da za ta iya wannan ko ba su da shi? Gaskiya nan akwai matsala. Akwai matsala, ba zan iya cewa suna da wannan shar'iyyar ba.
To idan amma muka kaddara sai sarki na musulunci na al'umma ya ce ba bayi daga yau, to shin wannan maganan nasa za ta iya hana bawa ko ba za ta iya hanawa ba? To shi ma matsalan saɓani ne. So ala kulli halin, ni dai ba zan iya cewa ba bayi ba, amma dai ban san inda suke ba. Kuma ka san abu na biyu, akwai shubuha ƙwarai a ciki. To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ma yaribuka ila ma la yaribuk. Saboda haka yanzu irin wa ma ka san bawan ne ko ba bawan ba ne da sauran makamantan wannan, balle yanzu yanda aka fara wannan banditry din, Allah ya kare mu ya amintar da mu. Kaga sanin bawan ma da wanda ba bawan ba ne, shin tabbas ne ba tabbas ba da sauransu, shi ma wani abu ne mai wahala. Amma dai shari'a bata ce ba bayi ba, bature ne ya ce ba bayi. Amma bature da ya ce kuma ya tilasta. Saboda haka in ma mutum ya riƙe bawa ya san sauran dokoki, zai haɗu da dokan ƙasa. Amma ni dai ban ce ba bayi ba. To kai me za ka yi da bawan? Kana neman baiwa ne? Na'am.
Karam Allah. Tambaya na shine kamar in mace ta haihu.
Ai bayi a ma'anansu, ai har yanzu a aikace da bayi, ko baturen da ya ce ba bayi kawai ya faɗa ne, amma ba wanda ya fi istiglalin mutane a istiglali irin na bauta kamar bature. Saboda wato ina ce in ce kamar hadaran zamani, ba ina nufin bature wanan tayin ba. Yanzu misali ma'aikata, irin ma'aikata da ake zuwa kamfani a ɗauki ƙananan leburori, za ka ga duk aikin su suke yi, amma don ba su da kwali sai ka ga albashinsu 1/20 ɗin suna aiki tun safa dare. Ƙasashe da yawa ma in ka je kana zuwa za a ƙwace fasfot ɗinka ma. Za a ƙwace fasfot, ba daman fita, ba daman motsi, ba daman barin wannan ma'aikatan. Yana nan yana aiki kaman jaki. Abin da aka so za a ɗan kutsura a bashi. Ka haɗa da bawa a musulunci da yake manzan Allah sallallahu alaihi ya umurni da in ka sa riga ma ka ɗinka mashi irin ta, in kai kwalliya kai irin kwalliyansa, in ka za ka ci abinci ka ciyar da shi irin wanda kake ci. Ka haɗa da wannan. Yanzu in ka je gidajen turawan da suke ta maganan bautarwa, musulunci ya sa bayi kaza kaza, in ka ga ɗakunan masu aikin su, yanzu kana ganin Dubai ɗin nan tana burge ka. Wasu rana da aka yi wani irin ya ke cewa wani documentary akan irin ma'aikata na da suke gina Dubai ɗin nan da sauransu, irin wuraren da suke kwana da sauransu, ko dabba aka sa a wajen ya kwana sai ka ji tausayin dabba. A cikin Dubai ɗin, kana cikin wannan towers ɗin da kake gani da meye, in kaga kuma inda su ma'aikatan da ake kwasowa da ƙasashen duniya ake zuwa ake bautar da su. Sannan irin wannan tafiya aikin da ake yanzu haka Saudi Arabia da ƙasashen Afirka, duk ba nau'in bautarwan ba ne, kuma ba na musulunci wannan, na bature ne. Dan karkace dan an je Saudiya musulunci aka je, a'a, bature ne, tsarin bature ne wannan. Saboda haka kawai sun cire sunan bautan ne, amma ma'anonin bautan mafi munin ma na jahiliya shi suke aiwatarwa, shi suke aiwatarwa. Na'am.
Ya Maulana, mace ce wacce ba musulma ba sai ta mutu, sai aka kwashe kayan ta aka zubar da shi. To idan na samu kayan zan yi amfani da shi?
Ban fahimta ba.
Eh, kamar mace ce hakan na wacce ba musulma ba sai ta mutu haka. Sai aka kwashe kayanta, yan uwanta suka je suka zubar da shi.
Don me suka zubar?
Eh to.
Su musulmai ne?
A'a, ba musulmai ba ne. Dukkan su ba musulmai ba ne.
Oh, ka'idar kayan zubarwa ake Na?
Eh, dukkan su ba musulmai ba ne su.
Na ɗauka Ka'idar la tawarasu ahlu millatayn ne sai suka
Dukkan su ba musulmai ba ne. A'a. Dukkan su ba musulmai ba ne. Yar uwansu ce, duka ba musulmai ba ne. Sai ta mutu.
To duk abin da aka zubar, in mutum ya tsinta, ai kayan shi ne, tsinta ne ai.
Na.
In dai zubarwan aka yi, a bola ya samu, a wajen shara ya samu, ai sunan shi ya tsinta, ya zama abin da wani baya buƙata shi yana buƙata. Ko ba haka ba? Baka ga ƙasashen ma da suka ci gaba ba, wasu ƙasashe abin da suke yi, idan mutum yana da koda furnitures ne ko menene na gidansa wanda baya buƙata, akwai inda zai je ya aje shi, ko mai buƙata zai zo ya zaɓi wanda yake so a ciki. Wannan kuma ɗabi'a ce mai kyau. Mai buƙata shi kuma zai zo. Nayi nayi yan uwanmu a nan Abuja mu yi wannan abin mun kasa. Nayi nayi wallahi mun kasa. Da za mu sami wani ya volunteering ya yi kamfani na wannan don hidima fi sabilillahi, ba don sayarwa ba.
Duk mai kaya, mu samar da motoci ko mota, duk mai kayan da baya so, tufafi ne, tukwane ne, kayan kicin ne, furnitures ne, ko menene wanda baka buƙata a gidanka, mafi yawan mu muna da su, har ni ina da su, mafi yawan mu muna da su a gidajenmu. To idan kana da irin waɗannan, sai ka kira su, su zo su kwashe su aje, kila ma za su ɗan gyara. In kujera ce za su ɗan yi mata faci, in takalmi ne za su ɗan ɗinke shi su wanke su gyara. Shi kuma mai so, bayan sun tabbatar da mai son ne, ya zo cikin karamci ya ɗauka. Ko ba haka ba? Wannan ana yin shi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ma a riƙa kawo dabino rade. In za ka kawo, ka kawo mai kyau, kar ka kawo wanda kai ma baka so. Sai mutane zo cikin dare daga cikin ragowan dabinon da ke gidansu da sauran sai su aji a masallaci. Shi ko mai buƙata sai zo shi ma cikin dare, cikin duhu, ba mai ganin shi, sai ya ɗauki abin da yake so a ciki. Cikin karanci, kai baka ga wa ka ba balle kai masa minna. Ko shi kuma bai zo ya tambaya ba balle ya shi'uri da zilla. Duk da ni ina da ɗan saɓani a cikin wannan a wani waje, a wata juz'iyya. Wato wani abu ne ya zo ya faru jiya, ya sa zan faɗi wannan. A zahiri za a kaman ba alaƙa, amma tun da ya zo ƙwalwa na ina ganin ba laifi in faɗi. Ka san in ka ga mai talla, ina yawan faɗin cewa in ka ga mai talla kai patronizing ɗinsa, masu ƙananan talla ɗin nan. Mafi yawan malamai suna ganin mafi kyau ka sayi abin. Idan yana sai da dabino naira 5 5, to ka sai dabinon ko da akan naira 50 50. Ka saya, ya dai ji ka saya ne saboda ka shajja'a shi akan saye da sayarwa yake, ka saya shi ya fi kyau akan kai masa kyauta. Ni kuma na fi son yin masa kyauta. Dalili na, ina son ya yi paying forward, paying ahead. Ya ji cewan ashe cikin al'umma akwai masu appreciating mai nema da me ake cewa da guminsa. Ina fata an fahimta. Akwai masu yaba wa mutumin da yake nema da guminsa, ba mai yawo yana miƙa wa mutane yana hannu yana bara ba. Saboda haka shi ma idan ya sami dama ya taimaki wani. So ni dan fahimta na kenan, amma duka fahimta biyun wajihai ne. Mu taimaki masu ƙananan sana'o'i ta hanyar patronizing ɗinsu. Suna ba mu kunya kullum. Suna ba mu kunya. Me nake nufi ba mu kunya? Za ka zo ka shiga H-Medics ko ka shiga Sahad, ka yo sayayya, kila ka siyo fruits, misali zan yi, da tsada, kila ka siyo kilogram, misali zan yi, naira 5,000. Sai ka fito ka ga wani a rana, ka akwai tausayi wallahi, da that same fruit, kila na shi ma ya fi kyau, Allahu alam, ya danganta ne dai. Zai siyar maka shi kuma naira 1,000, amma girman kanka ya sa kana jin cewa kai ba za ka sai irin na wannan. Kar ka tsaya a titi kana saya, a koko ajinka ya wuce wannan. Ya kamata da Allah mu riƙa patronizing waɗannan mutanen. Dan Allah, dan Allah. Idan za ka saya, ban ce kar ka sai na cikin wancan da sauransu ba, amma su ma masu tallan nan mutane ne. Kuma halal ɗinsu suke nema. Kuma in ba mu siya ba, suka rasa mai siya, to za fa su iya ɗaukan makami su kwata. So mu gode wa Allah, ina yawan faɗin wannan, mu gode wa Allah har yanzu talakawanmu duk da tsagwaron zaluncin da ke ƙasashenmu, duk da tsagwaron wato corruption da mugunta da sace dukiyan al'umma da ake yi, amma har yanzu talaka roƙo yake yi dan Allah a bashi, talla yake yi dan Allah a siya ya sami abin da zai ci. To wallahi mu bashi ko mu saya, mu bashi ko mu saya ɗin. Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu.
Ya Maulana, tambaya na biyu. Mutum ne yake da aboki, sai wannan abokin yana aikata abin da ba daidai ba a zahiri, sai yana mai magana, ina mai irin nasiha ka, sai ce baya so. Shin mutum zai iya rabuwa da shi haka?
Ina ganin wajibinsa ne ya masa nasiha, illa dai zai iya gyara hanyar da zai mashi nasiha, saboda nasiha abin da ake buƙata a aiki da shi. Ba duk da nasiha akan kanta ibada ce. Na san dai ka san hadisin man ra'a minkum munkaran zuwa ƙarshen shi. To wajibinsa ne ya mashi nasiha, amma sai ya canza hanyar nasiha, ko kuma in ya ga Ya ƙi jin nashi, zai iya neman wani, wane da Allah kai wa wane magana kan kaza kaza. Ina ni na yi masa magana amma kaman abin ya fusata shi, to ina roƙon kai kuma za ka iya canza hanya kai masa magana. Kar ka matsa, kila matsawan zai zama ba za a sami natijan da ake so ba. Amma duk da haka dai nasiha ibada ce mai zaman kanta.
Assalamu alaikum, Maulana.
Alaikum salam.
Ni tambayan da zan yi, Maulana, ƙarin haske nake so a yi mana akan maganan albarkan zuriya ɗin nan. Ana yawan yin magana akai, to kuma akwai abin da ake yawan faɗa cewa ya zama dole ko kuma daga cikin dalilai na samar da zuriya tayyiba ya zama iyayen da aka auro, matan da aka aura a matsayin iyayen 'ya'yan sun taso daga kyakkyawan asali. Rashin wannan zai iya sanyawa duk ƙoƙarin da mutum ya iya samun feluwa.
Wallahi.
To Maulana, tambayan da nake son yi ko ƙarin hasken da nake so ai mana, wannan an faɗa ga wanda bai yi ba. To ina ga waɗanda already su suna da irin wannan matan da sun auro daga irin asalin da ba mai kyau ba, kuma yanzu ƙila sun ji wannan karatun da dama da sauransu, wani shawara za a ba su yanda kuma za su ɗan iya ɗan ƙoƙarin da za a iya kuɓuce wacce matsala ɗin?
To, shawaran dai ba dole ma mata daɗi ba. Amma lallai neman mace mai kyakkyawan asali, mutuna Sayyidina Annabi Musa alaihi salam ya yadda da aikin shekara 8 ko 10 saboda ya sami mata mai kyakkyawan asali. Ko? Ya yadda ya zauna ya hidima na shekara 8 a matsayin sadaki kawai na mata mai kyakkyawan asali. Saboda haka wallahi mata mai kyakkyawan asali ba ƙaramin abu ba ne. Inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Saboda haka a kyakkyawan asali muhimmi ne. Idan mutum ya rashin sa'a ya auro ba da ya je bi wani abu ma'auni daban ba kyakkyawan asali ba, kuma yanzu yana nadama, kar ya rabi da matan. Ta zama in ita nagartacciya ne ta zama hadra'ud diman.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Amma sai ya ƙara aure, sai ya auro ta biyu, ya ɗauki ma'aunai. Shi yasa ina yawan faɗa wa mutane, amma ban taɓa faɗi a fili ba. Ina yawan faɗa wa du'at da masu manyan manufofi na addini su ƙara aure. Amma in za su yi auren, su zauna su rubuta duk manufofinsu na rayuwa. Ka rubuta su. In an ce za ka zaɓi mata mai da kaza da kaza da kaza da kaza, don ka san a yawancin du'at mata na damun su da suna son su da aure. To kan su biye ma wannan atifan, su zauna su duba duk ma'aunan da suke buƙata a cikin macen da suke so su kawo cikin gidansu. Sannan su tsaya su kula da kyau, su yi istikhara, su nemi wannan. Duk da na faɗi packaging last week, ko na faɗi cewa matan akwai packaging, akwai pretense, amma dai Allah zai taimake su idan suka hada da istikhara da sauransu har su sami mai waɗannan qualities ɗin. Domin aikin addini wallahi ba zai yi ba sai da taimakon mata.
Kuma wannan matan ba wai sharaɗi ba ne. Yawancin mutane an ce mace mai, na taɓa faɗi, mace mai addini, yawancin hankali hankalin suke tafiya mahaddaciyan Ƙur'ani, sun yi sauka, ta haddace Ƙur'ani, ko ta gama islamiyya, ko malamar islamiyya ce, ko kaza. Duk ba wannan ba ne. An dai fi zato a cikin ire-iren su, amma ba shi ba ne. Mai kyawawan ɗabi'u ake magana, wacce kuma za ta taimake shi cikin ada'in wajibinsa, ko da ta hanyar kwantar masa da hankali ne. Ta zama za ta riƙa kwantar masa da hankali don ya samu ya kyautata nashi aikin. Ai ba ƙaramin aiki ba ne wannan. Allah ma ya ce dalilin da ya halitta muku matan kenan ko? Saboda haka gaskiya gaskiya ba laifi irin wannan da'iyan, irin wannan mutumin ya je ya duba wata kuma ya ƙara da ita, mai ƙila aka sami cakuɗa ɗin, sai wannan alkhairin ya rinjaye mummuna ɗin. Na'am, akramakallah. Alaikum salam. Oh.
Maganan ku na ɗazu.
Na.
Wannan packaging ɗin da aka ce a yi na irin kayayyakin da ba a da buƙata a gida.
Na'am.
To wani ƙarin haske za a yi, saboda akwai wanda su kasuwancin su ne wannan siyan kayayyakin gida wanda ba a buƙatar su, an gama amfani da su. Kar su ga kamar an taɓa kasuwancin su.
Shi mai kasuwanci daban. Ni ba ina so a babin kasuwanci ba ne. Shi mai kasuwanci zai saya ne kuma ya je ya ƙara saidawa. Saboda haka har yanzu dai sai mai hali zai saya. Ni ina son mu zau muna da wani avenue da shi ma talaka wanda bai da komai, wanda bai da iko, zai iya mallakan waɗannan abubuwan. Na sha ba mu labarin abin da na gani a Turkey. Wannan misalin wato ya ƙi rabuwa da ƙwaƙwalwa ta yau shekara 10 da na je wajen na ga abin. Zan faɗe shi ko da ya zama ƙarshen abin da in ƙara faɗi, na san na faɗa ba iyaka. Wallahi shopping mall ne muka je. Ina so wai in ga ya kai wanne. To tun da ina ta tunani, ka san girman shi ya kai girma. In nemi wanda ya kai shi girma. Muka je muka yi sayayya, muka je za mu yi sayayya haka. Muka gama, wanda ya je da ni ya ba da kati, aka cire kuɗi adi dai yadda ake cire kuɗi a katin kuɗi. To amma ya ce min, sai da muka fito sai ya ce min, ka lura da yara da dama da mata da sauran suna zuwa, kowa yana ba da kati ana ɗaukan abu? Ya ce to kaga duk wannan mall ɗin, ya ce na organization ɗinmu ne. Ya ce abin da muka yi shine kowane mai kamfani in ya ƙera abin da yake yi ko ya yi intajin abin da yake yi, masu yogurt ne, masu kayan yara, masu komai da ake sayarwa, to akwai nisba, misali 5%, 2%, ba wai zai bari sai sun kusa expiring ba, yana yi akwai wani percentage da zai kawo ya ajiye a nan fi sabilillahi. To shi manufan wannan, talakawa wanda ba su da iko an san su, da marayu wanda iyayensu sun rasu, sai a yi masu kati. Idan aka yi masu kati, sai ya zama kowane yaro a wata yana da haƙƙin mamansa ta riƙo hannunsa, yadda 'ya'yan masu hali ke zuwa shopping, shi ma su zo shopping da kati, ya ga mamansa ta sa kati, ba roƙon wani ta yi ba, an ciro, ya je ya ɗauko a trolley, an turo, an zo an ƙirga, an lissafa kuɗi, an tura, ta ba da kati an saka, bai san cewa duk wannan abin kyauta ne. Shi ma ya fito da izza. Ya ce to don kada mu bari kuma ya zama su kaɗai suke zuwa, sai masu hali su zama sun yi avoiding wajen, duk wanda aka hango a wajen za a ɗauka almajiri ne. Sai aka ce to mu ma kuma duka mu riƙa zuwa kuma muna sayayya, kuɗin sai a riƙa recycling, mu biya za mu yi, su kuma katin su kyauta ne, kuma duka za mu zo waje ɗaya mu sayayya mu ja su. Wannan ya sa ina da wata tunani da nake yi da ina da daman isarwa zuwa ga ministan humanitarian, amma wanda yake da dama ya isar. Ni ina da tasawur da nake ganin da za a yi shi yana da matukan amfani a ƙasanmu. In na yi kuskure, wani na bayan na gama sai ya gyara min sati mai zuwa. Me yasa in gwamnati da gaske take yi cikin son rage raɗaɗin talakawa, ba za ta samar da points na sai da abinci hatsi hatsi a kowane mazaɓan kowane kansila a ƙasar nan? Idan aka samar, sai kowane talaka ya je ya saya da NIN ɗinsa, da NIN, kuma ba wanda zai sai fiye da mudu ɗaya, kuma sai ya ba da NIN ɗinsa.
Kuma sai an shigar a cikin system kamar yadda ake siyan tiket ɗin jirgin ƙasa, sannan a sayar masa mudu ɗaya a rabi ko ɗaya bisa ukun kuɗin da yake a kasuwa. Ina ganin da gwamnati za ta yi wannan, za ta taimaka matuƙa da gaske. Na san abubuwan da za a iya yi, don na san mubadarat da yawa wanda masu kawowa suke cinyewa. Kamar yanzu na harkar noman nan, harkar kayan noman nan da ake yi na taki da me da sauransu, ya koma kawai hanyar cuta da damfara. To amma wannan a gani na mudu ɗaya kaɗai za a ba mutum, kuma sai yana da NIN. Ni da kai ba za mu je sayan mudu ɗaya ba, sai mabukaci mudu ɗaya kaɗai. Kuma kaddara in ya ɗauka zai je ya siyar ne, dan ya siyar da mudu ɗaya kaɗai ba wani abu ba ne. Kuma in dai yana da NIN, kuma sai magidanci, misali wanda aka san shekarunsa ya kai na magidanci. Ina ganin wannan abin zai taimaka da ana so da gaske a taimaki talakawa. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.